Lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole.
Akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta.
In dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
Idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu ai kai kuma sai ka amfana
dai. To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya?
Me kake yi a gida kuma ina shanun?
Ina nan ina ta tunanin maganan karatun nan ne baba.
Abin da yasa ya ki biya muku kuɗin makarantar nan ba wani abu ne, saniyar ce fa ba zai iya ɗauka ya sayar ba.
Ya aka yanda kike da kyan nan na ganki a titi kina talla-talla ma kuma na goro. Ya kamata yi a ganki a makaranta.
Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana 'yata ta yi talla.
Wannan goron da shi muka dogara, da abin da zaka rufa kanka asiri shi za ka yi a wannan ƙauye.
Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi.
Malaman makaranta suna zuwa suna an san yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna yi a social media muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa.
Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya.
Dan Allah ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru.